Idan ka karanta wannan sura ranar Juma'a lokacin duha, za ka sha mamaki irin alkhairai na buɗi da za ka samu. Allah zai buɗe maka taska-taska na arziki, samun ka zai ƙaru, sannan kuɗi zai rinƙa shigo ma ta inda baka zata ba. Bi iznillah, da albarkacin wannan sura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhal bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunal bihi ar-ragaib wa husnal kawatim wa yustasqal ghamam bi wajhikal karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adad kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. A yau mun zo muku da sirri mai tarin albarka. Wannan sirri sirri ne na suratul Duha, wadduha wallaili iza saja zuwa ƙarshe, wanda wannan sirri, wannan sura tana da matuƙar tasiri wajen jalabi. Jalabil habibi ne, ma'ana akan janyo hankali ga wanda ya guje ka, ko masoyinka ne ya guje, masoyinki ne ya guje ki, ko kuma masoyiyarka ce ta guje ka, ko kuma dai wani ne naka ya guje ka, kake so Allah ya dawo da hankalin shi gare ka. Wannan sura yana da matuƙar tasiri akan haka ga duk dai wani jalabi. Kafin mu shiga cikin ainihin fa'idan da za mu bayar a yau, wannan za mu ba da wannan fa'ida na wannan suratul Duha akan duk wani ɗan kasuwa. Duk wani ɗan kasuwa in ya riƙe wannan sura yana karanta ta ƙafa 9 bayan sallar asuba, ka riƙe wannan ya zama laziminka akan buɗin kasuwancinka. Wallahi za ka sha mamaki irin alkhairi da zai shiga cikin kasuwancinka, wanda baran cika ku da baki ba, sai dai mutum ya yi ƙafa 9 duk bayan sallan asuba. Wato ‘yan uwa, wa'annan jalabi da muke kawo muku, muna kawo muku wa'annan jalabi, za mu ce a karanta kaman wani wannan da muka kawo na suratul Talaq da suratul Tahrim. To duk wanda bai kalli wannan, bai haɗu da wannan sirri ba, ya je ya duba, akwai a cikin wannan channel namu mai albarka. Suratul Talaq da suratul Tahrim, wa'annan surori surori ne masu matuƙar tasiri, ake karanta su ƙafa 40, ake kwana 40, kai kafa ɗaɗɗe zuwa kwana 40, wanda duk lokacin da aka karanta bai fi kai minti 5 ba. Amma duk abin da ka sa a gaba, neman aiki kake yi, kasuwancinka ne kake so Allah ya kawo ma buɗi, to wallahi sai dai wanda ya riƙe ya gwada shi zai ba da labari. To irin wa'annan jalabi da muke kawo muku, kar ku ga ko kuma ba su da yawa. Ka san wani in yana ganin abu an ce ya karanta abu kaza, kawai ya dan karanta, ba a ce ya je nemo wani abu kaza. Duk ka rabu da irin wannan. Ko kuma wasu sun fi so su ji an ce tasirifi tasirifi. Ina malam, ka samu wa'annan sirri da muke kawo muku, bare suratul Duha wajen jalabi, wallahi sura ce mai matuƙar tasiri. Irin wa'annan jalabi da muke kawo muku, wato jalabi ne wanda zaka fara yi farko kana ganin kamar shi da wasa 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 wasa, to amma wallahi lokacin da abin da zai fashe zaka sha mamaki. Dan irin jalabi ne wanda lokacin da abin ya fashe sai ka manta ka daina yi, saboda wani bizi da zaka shiga na harkoki na jalabi ko kuma na harkoki na arziki. To wani lokaci sai ka ma manta, gashi dai abu ne wanda bai shi da wahala, eh, amma in ƙarfin shi ya shige ka, to wallahi sai ka manta. Duk yadda kake tunanin zaka samu kuɗi, to sai ka samu fiye da haka, ko kuma alkhairai sai ka samu fiye da haka. To a riƙe wannan, duk wani ɗan kasuwa yana son buɗe a cikin kasuwancin shi, to ya riƙe wannan sura ƙafa 9 bayan sallar asuba, ya sha mamaki. Ƙafa dai 9 dai suratul Duha, wanda kowa zai iya, na san insha Allah in dai mutum ba wai bai iya karanta ta ba ne.
Kowa zai iya, in dai kana da wani kasuwanci ko kuma wani sana'a kake neman buɗi, to ka riƙe wannan ƙafa 9 bayan sallar asuba. To wannan kuma sirri da muka zo da shi a yau sirri ne na ranar Juma'a. Ranar Juma'a ake yi lokacin duha. Lokacin duha za ka yi sallah raka'a biyu, Fatiha ɗaya da suratul duha ƙafa uku a kowace raka'a. Fatiha ɗaya, suratul duha ƙafa uku a kowace raka'a na wannan raka'a biyu. Bayan ka yi sallama sai ka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa uku. Amma salatin salatul fatihi ake yi. Salatul fatihi ƙafa uku bayan ka yi sallama a wannan sallah da kai raka'a biyu. To sai ka karanta wannan sura ƙafa 40, suratul duha ƙafa 40. Ranar Juma'a lokacin duha, sallah raka'a biyu, Fatiha ɗaya, suratul duha ƙafa uku. Raka'a ta biyu ma haka, bayan ka yi sallama salatul fatihi ƙafa uku. Bayan ka yi salatul fatihi sai ka yi karanta wannan sura ƙafa 40. Bayan ka yi karanta sura ƙafa 40 sai ka sake karanta salatul fatihi ƙafa uku a ranar Juma'a kenan. To sauran ranakun kuma sai ka karanta suratul duha ƙafa 7 bayan sallar asuba. Suratul duha ƙafa 7 bayan sallar asuba. A kiyaye wannan sirri, sirri ne mai matuƙar tasiri. Insha Allahu za mu kawo muku jalabi jalabi da wannan sura ta ƙunsa insha Allahu, don akwai wani sirri da jalabi na yi wannan jalabin na sha mamaki. Shi ma insha Allahu nan da ba da lokaci kaɗan ba za mu kawo muku wannan sirri. Wannan sirri wallahi duk wanda ya zai sha mamaki. Eh, in ka riƙe wannan sirri za ka sha mamaki. Sirri ne wanda muna kawo muku, mutum zai iya riƙewa ya zama lazimin shi, saboda ba wasu sirri ba ne masu wahala da zai hana ka yi. Suratul duha dai kafa 40 ka gama yi, ka gama daɗewa baka da wannan bai fi kai minti 30 ba. To kuma abin da ne wanda zai taimake ka rayuwar duniyanka da lahiranka. Eh, a rayuwar duniyanka da lahiranka. To don Allah a rinka ɗaukan wayannan abubuwa da muhimmanci. Sannan kuma kamar yadda muke ba da shawara, a riƙi dafa'i, a riƙi dafa'i, a riƙi dafa'i. Duk mai son jalabi ya riƙi dafa'i, sannan duk mai son jalabi ya riƙi istighfari. Eh, suna da tasiri gurin tabbatar da jalabi sosai. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.